Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau za mu ci gaba da darasi na biyar, nau'ikan data a AI. Data tana da nau'i guda huɗu. Akwai bayanai wanda suke bayyanannu, wanda ake ce musu labeled data. Misali, hoton doki, a rubuta doki a jiki. To wannan ana amfani da shi a supervised learning. Akwai na biyu, bayanai waɗanda suke ba bayyanannu ba. Wannan su ake cewa unlabeled data. AI ce da kanta take ƙoƙarin gano menene a cikin wannan bayanan. Ana amfani da shi a unsupervised learning. Akwai na uku, bayanai wanda suke tsararru kamar tebur, suna da ƙafafu, suna da abin da ya riƙe ƙafar, suna da sama inda za a ɗora kaya. Kamar database, ma'ana rumbun da ake adana bayanai. Akwai kashi na huɗu, shine na ƙarshe, akwai bayanai marasa tsari wanda ake ce musu unstructured data, kamar su hotuna, su saututtuka, su saƙonnin email da sauransu. A ƙarshe, mu sani AI ba za ta iya aiki ba in babu bayanai. Bayanai ne ke ba wa AI ilimi da hikima don ta fahimci yadda za ta zartar da hukunci na duk abin da za ta yi. Na gode, sai mun haɗu a darasi na shida, amfanin algorithm a AI.